Cewa tarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa, thumma qala, sannan sai ce ya Mu'adh, ya ce ya kai Mu'adh, inni la uhibbuka, lalle ina ƙaunarka. Tirka shi wannan mutum ya more malam. Annabi Muhammad ya kama hannunka ya ce yana son ka. Ina fatan fahimta. Kaga mutum ya gama morewa kenan ko? Kaga wannan kuma kaga yan shi'a da ke cewa saboda annabi ya ce inni lauɗiyan nan rayata, hadisi na Bukhari makon da ya gabata, lauɗiyan nan rayata gada rajulan yuhibbuhu Allah ko, suka ce wannan falla ce a Sayyidina Ali ba shi kaɗai kaɗai ta da wannan kalmar ba. Yanzu gashi mun kanta annabi ya ce wa ne Mu'adhu inni la uhibbuka, la mutaukid ko kuma ce la muqasimi, lalle ina son ka ya kai Mu'adhu. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. To ya ce inni la uhibbuka, dan haka ina kaunarka ya kai Mu'adh. Fa qala hu Mu'adh, sai Mu'adh ya ce da manzon Allah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na baka fansa uwata da ubana ya manzon Allah, wa ana uhibbu, ni ina son ka. Qala sai ce usika ya Mu'adh, annabi ce ya Mu'adh ina baka wasiya, la tada anna fi duburi kulli salatin, bayan kowace sallah kakkai sake da wannan abin zan gaya maka, an taqula, ka ringa faɗan cewa Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah ka taimaka mu wajen ambatanka da tuna ka a zuciyata. Domin azzikiru akwai kalbi akwai lisani, ina fatan fahimta. Sannan kuma akwai jawarih, shine a baki zuciya kana tunanin da Allah, bakinka ambata, to kana roƙon Allah ya taimaka, Allah ka taimaka mu akan ambatanka, wa shukrika, Allah ka taimaka mu wajen godiya gare ka, wa husni ibadatika, da kyautata bauta gare ka. Annabi ya ce Mu'az haka.